Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 18. Abba da Hajiya dai a wannan daren a haka suka kwana. Abin mamaki kuma, ko da suka tashi da safe sun manta komai, sun kasa tuna komai, sai mamakin ciwukan da suka ji a jikinsu suke. Sai tambayar junansu suke, "Wannan ciwon fa?" Dukansu ba mai bawa dan uwansa amsa, dan ba su da amsa, sun manta komai, ba su iya tuna komai. Da ƙyar Abba ya iya miƙewa, ya ɗauki wayarsa ya kira doktansa don ya zo ya duba su. Ba a ɗauki lokaci sosai ba sai ga doctor ya zo. Ko da doctor ya zo ya duba su, sai ya ce shi bai ga komai ba. Mamaki ne ya ƙara bayyana a face ɗin su Abba, don kansa ya sanya hannu daidai setin inda dodannin nan suka zana wa Hajiya ƙarfen nan yake ta jini. Ya sa hannu a wajen yana nuna wa dokta, amma dokta ya ce shi bai ga komai a wajen ba. Clean yake kallon wajen. Sun shiga rudani sosai daga su har doctor, domin kuwa shi dai Abba shi da Hajiya ga ciwo nan suna gani a jikinsu, amma a ce musu ba ciwo. Ga jinin su nan sai zuba yake. Dokta ya ce musu bai ga komai ba. Shi Abba ma a face nashi ciwon ya fi yawa, duk dodannin nan sun zazzane masa face ɗin shi da wannan zabga zabgan bulalu nasu, sai jini fuskar ke yi, amma shi dokta baya ganin komai, very smooth yake ganin face ɗin Abba. Tashin hankalin da ba a saka masa da rana. Abba da ya ga dokta ya dage akan shi bai ga komai ba, sai ya fara tunanin to ko dai dokta ya samu taɓin hankali ne, da haka sai ya sallame sa. Ya ɗauki waya ya kira direban sa akan ya zo ya kai sa asibiti. Dan direba ke sanar masa ai yana Abuja a hotel ɗin da suka sauka tun jiya yake jiran sa, bai gan shi ba. Ya kira layinsa ba ta shiga. Zaro ido waje Abba ya yi tare da dafa kansa yana ƙoƙarin ko zai tuna wani abu da ya faru. Yaushe ya dawo Kaduna? Me ke faruwa da shi ne? Sai jira a kansa tambayoyin da bashi da amsar su yake. Hakan yasa ya gane ba dokta ke da matsala ba, shi ne ke da matsala. Ita dai Hajiya ta kasa magana, tana kwance shiru sai hawaye da take saboda azaban zafin da bayan take mata inda dodannin nan suka yanke ta. Gashi kuma dokta ya ce bai ga komai ba, alhalin ga ciwo na ƙararra kwance a bayanta yana mata daɗaɗɗen azaba, sannan ga jininta sai zuba yake, amma dokta ya ce bai gani ba. Kuma har ma da jinin da ke zuba duka bai gani ba. Wannan wani irin masifa ne. Haka ita ma ta rinka jero wa kanta tambayoyin da bata da amsar su, tana yi tana hawaye. Wannan ranar dai haka suka wuni cikin tashin hankali da damuwa. Abba ya kira likitoci daban-daban, amma duk wanda ya zo sai ya ce bai ga komai ba. Tun abin na basu mamaki har suka daina mamaki, suka rungumi kaddara, suka lallaba, suka taimaka wa junansu wajen yi wa kansu dressing na wajen. Suna yi suna hawaye dukansu. After some days, su Akila kowa ya koma gida. Sun gama yi wa daɗin Jeli hutu kafin su koma, bayan da su Imran ba su yi da daɗi ba akan ya faɗa musu damuwar da sa, amma yaƙi, sai ya ce musu ba komai. Da suka matsa masa da tambaya sai ya ɓata rai ya ɗaura fuska. Cikin umarni ya ce kar su sake tambayarsa. Haka suka haƙura ba da ransu ya so ba. Kaduna. Irfan ya sha ruwan mamakin ganin yadda aka gyara musu gidansu, ga kuɗin da Abi ya samu, sannan ga karatun masters degree nashi da zai je ya yi a UK. Wow, abin ya masa daɗi over, har azumin godiya ga Allah sai da ya yi. Su Afiya kuma an samu babban waya, ga babban makaranta nan, rashin mutunci ya ƙaru dozin dozin. Ita kam Umaisha wayan ta biyu, ga wanda Akil ya saya mata, sannan ga wanda aka kawo mata. Murna a wajen su ba a magana. Cikin murna Afiya ta kira ƙawarta Rufaida da suka gama secondary tare, ta sanar da ita abubuwan da suka samu na alkhairi. Sosai a filin Rufaida ta nuna mata farin cikinta, sannan ta ɗora mata da cewa tana taya ta murnar samun babban makaranta. Su ma Allah ya sa su samu mai dafa musu. Da murna Afiya ta ce insha Allah za ta faɗa a abbanta zai taimaka musu. Sai godiya Rufaida ke yi suka yi sallama. Dukkan ƙawayen da suka yi secondary sai da ta kira ta sanar musu da abin alkhairin da ya same su. Sosai suka rinka taya ta murna. Ita kam Umaisha dama bata da ƙawaye. Wannan kenan. Washington DC. Zaune Michael yake a Harvard Community Garden, ga Lucky, Copper, Winston a gefensa. Kansa na kan wayarsa yana latsawa. Su John suka iso wajen suka same sa. Zama suka yi gefensa, Tess na faɗin, "I'm feeling hungry, bros," ya faɗa yana kallon Michael da ke faman latsa waya. John ne ya ce, "Ok, ku je super restaurant mana, ku yi order sai a kawo muku nan." Satar kallon Michael Des ta yi. Hakan ya sa John ya gane me suke nufi. Ba su da kuɗi kenan. Kallon Michael ɗin John ya yi kafin ya sa hannu a aljihunsa ya fito da kuɗi yana ƙoƙarin ba su kenan wasu Turawa su biyu suka iso wajen. Ganin 'yan matan ya sa su John juyowa a sukwane suna kallon Michael da kwata-kwata hankalinsa baya kansu. Cikin sauri Des ya ce da 'yan matan, "Ku zo mu je." Ya yi magana a tsorace don bai san hukuncin da Michael zai masa ba idan ya ga 'yan mata a wajen. Tsawa ɗayar yarinyar ta daka masa tana faɗin, "Babu inda zan je har sai ka bani kuɗin zubar da cikin nan." Tashin sense jin muryar mace ya sa Michael ɗagowa da sauri yana kallon su. Ihu Des ya fasa ya yi ja da baya. Ba Des kawai ba, har John sai da ya ja baya. Nan take idon Michael ta canza launi zuwa ja. Cikin tsawa ya ce da yarinyar, "Leave this place before I open my eyes." Kallon sama da ƙasa ta yi wa Michael kafin ta ce cikin faɗa, "Kai ba da kai nake ba tukunnan, kuma idan ka ga na bar nan to na samu abin da nake so ne." Girgiza kai kawai John yayi yana yi wa yarinya addu'a Allah ya cece ta. Shi ko Michael a fusace ya ce da Copper, "Give her a good punishment."
Zaro ido waje Des da Tess suka yi. Shi kuwa John godiya ma yayi ga Allah dan Michael bai bata horo sosai ba. Yayi mamaki sosai don kamar yadda su Michael suka tsani mom, haka suka tsani duk mace a duniya. Shi yasa duk masu aikin gidansu sojoji ne kuma maza. Mace ba ta zuwa ko inda inuwarsu take don suna ganin duka mata iri ɗaya suke da mom ɗinsu. Hakan yasa duk wata mace da ta yi gigin zuwa inda suke, to kuwa ta shiga uku. Sun tsani mata over, kuma duk mom ita ce silar komai. Durwa ƙasa Ƙofa ya yi tare da girgiza jikinsa yana miƙa. Durƙusa a ƙasa da siye ya riƙe kafafun Michael yana faɗin, "Please Michael, forgive my wife. Bata san kai wane ne bane, shi yasa ka ga ba a school nan take ba. Bata san ka ba, da ba za ta zo kusa da kai ba. Please, she is pregnant kuma ina bala'in son cikin nan nata sosai." Shiru Michael yayi kamar bai san da mutum a wajen ba. Shi kuwa Ƙofa tun da ya riga ya ansa umarni sai ya daka haushi mai razanar ƙwaƙwalwa, wanda ya sa matan fasa ihu suka watse a guje. Kamar jiga Ƙofa yake ya bi bayan su, yana gudu yana girgiza jikinsa. Kuka sosai Des ya fara yi, ya ci gaba da roƙon Michael akan ya dakatar da Ƙofa kar cikin jikin matarsa ya zube. Shi kuwa John da gudu ya bi bayan su Ƙofa, duk da ya san ba zai iya dakatar da Ƙofa ɗin ba, dan ba wanda ya isa ya dakatar da shi sai Michael ɗin da ya haɗa su da shi. Shi ma Tess dukawa ya suka haɗu suna roƙon Michael da ke zaune yana latsa wayarsa hankalinsa kwance. Gudu sosai 'yan matan suke kamar za su yi hauka suna kurma ihu. Shi kuwa Ƙofa yana biye da su. Haka suka bazama cikin school ɗin, ba su san inda suka nufa ba ma. Suna gudu suna waigowa su kalla ko Ƙofa ya kusa kamo su. Matar Des bata ankara ba ta juya tana kallon Ƙofa, sai ji ta yi ta bugu da mutum. Baya baya ta yi ta faɗi ƙasa tare da fasa ihu. Ba shiri ɗaya yarinyar ta ja burki da gudun da take ta waigo don ganin ko dai Ƙofa ne ya kama matar Des ɗin ya sa take ihu. A guje Ƙofa ya yi kanta da niyyar cizon ta. A guje ta miƙe don ta gudu, bata lura da mutumin da ta yi karo da shi ɗin tun ɗazu ba. Still yana tsaye a wajen yana kallon su. Tana ƙoƙarin gudu ta sake yin karo da shi, ta yi baya za ta faɗi. Da sauri ya sa hannu ya riƙo hannunta tare da janta ta yi ta bayansa. Daka sufa Ƙofa ya yi kansu. A fusace James ya kai masa bugu a kai, sai da ya yi baya ya faɗi ƙasa. A sukwane ya miƙe tare da daka haushi mai ƙarfi ya yi kan James ɗin yana buɗe baki kamar mayunwacin zaki. Duka a ƙasa James ya damƙo maƙogwaron Ƙofa ɗin tare da zaro manya-manyan light ash eyes ɗinsa. Cikin tsawa ya ce, "Put your eyes into my own." Ganin James ne ya sa Ƙofa daka haushi mai tashin kai, kana ya dukar da kansa ƙasa. Sakin maƙogwaron nasa James ya yi tare da miƙe a tsaye, cikin tsawa ya ce da Ƙofa, "Mu je inda ka fito." Jiya Ƙofa ya yi, ya wuce ya nufi community garden. Ba tare da James ya yi wa su matar Des magana ba, ya wuce ya bi bayan Ƙofa. Cikin sauri su masu matar Des ɗin suka bi bayansa. Michael na zaune sun roƙan Des da Tess suke, amma bai kula su ba. Da suka dame sa sai ya miƙe a fusace ya fara jibgan Des kamar an aiko sa. Fuskar nan tasa kamar hadari. Gaba ɗaya student da ke wajen sun tsorata don ba su taɓa ganin Michael ya daki Des ba. Yanzu tsawon shekaru 5 kenan suna tare, ba su taɓa ganin wani abu makamancin haka a tsakaninsu ba. Des kuwa ganin Michael zai iya yi masa illa ne yasa ya miƙe da gudu ya nufi hanyar fita daga community garden ɗin. Da sauri Michael ya damƙa ƙafarsa ya jawo sa, ya sanya ƙafa ya take masa wuya, ga ƙafar nasa sanye suke cikin boots na 'yan ƙwallo masu ƙarfin nan. Haka ya take wa Des wuya, ya zaro belt ɗin wandonsa, ya fara zabgawa Des ta ko'ina a jikinsa. Sai da zaro ido waje Des yake don numfashinsa na gab da ɗaukewa. Baya numfashi da kyau saboda take masa wuya da Michael ya yi. Da gudu Tess ya zo ya duka ya riƙe kafar Michael ɗin yana kuka yana ba shi haƙuri kar ya kashe masa ɗan uwa. Ina Michael ya yi nisa baya jin Tess. Kawai saukewa Des belt ya nashi yake ta ko'ina a jiki kamar wani zarare, ga belt ɗin nashi da tauri sosai duk ya fashe wa Des jiki. Duk da hakan kuma bai ƙyale sa ba, gashi kuma ya take masa wuya. Gaba ɗaya student da ke wajen sun tsorata sosai, sun san halin Michael da zuciya, amma ba su taɓa ganin sa cikin ɓacin rai ba har haka. Su kansu Lucky da Winston sai haushi suke. Suna goga kansu a jikin Michael ɗin kamar suna dannan sa yayi haƙuri. A wannan halin James ya iso ya same su. Cikin nutsuwa ta baya anshe belt ɗin da Michael ke zana Des da shi. A fusace Michael ya juyo don ganin wani isasshen ne ya anshe belt. Yana juya karab idonsa ya sauka kan James da ke tsaye fuskarsa babu alamar wasa ko kaɗan. Ganin haka ya sa Michael cire kafarsa daga wuyar Des ya koma saman sofa ya zauna yana huci kamar wani zaki. Kallon jama'a da ke wajen James ya yi kafin ya dawo da kallonsa kan Michael. "John, take him to Harvard University Health Services." Ya yi magana tare da nuna Des da ke ta ƙoƙarin bawa kanshi numfashi. Ma'ana yana ƙoƙarin jawo numfashinsa ya saisaita. Da sauri John da Tess suka ɗauki Des ɗin suka wuce da shi HUHS. Da sauri matar Des da ƙawarta suka bi bayan su. Kallon tsab James ya yi wa Michael kafin ya ce, "Did he offend you?" Shiru Michael ya yi sai huci yake kamar mayunwacin zaki. "Am I not talking to you?" James ya sake jefo masa tambaya. Ya yi magana yana ƙarasowa wajensa. Cikin fushi da tsawa Michael ya ce, "Wai zai kawo min wancan banzan abin nashi a nan?" "Wani abun?" James ya tambaya da mamaki a face ɗin shi. "Matarsa mana." Michael ya bashi amsa. Girgiza kai James ya yi kafin ya ce, "Wajen ka matar ta zo?"
Miƙewa tsaye Michael ya cikin fushi ya fara magana. "Ba wajena ta zo ba, kuma bata isa ta zo wajena ba. Amma ai ya san bana son hakan, bana son wa'annan azzaluman su raɓe ni." Zuba masa ido James ya har sai da ya kai ƙarshen maganar tasa, sannan ya ce, "Me yasa kake haɗa duka ka ce musu ba su da kirki? This is not good. Ya kamata ka sani mommy daban, su ma sauran daban, kamar dai yadda muke ɗin nan. This is not fair." Gigitacce tsawa Michael ya daka masa a fusace ya ce, "Stop, James, stop talking about that human hair. She's not my mother at all. I came this world through my dad only. I hate that woman. I hate her more than your expectations. I don't have any mother in my life." Ƙasa da murya James ya yi cikin muryar rarrashi ya fara magana. "I know, Michael. I know you hate Mom. And I hate her because she had done bad things to us too. But this is not the reason da zaka ce you hate all ladies in this world." Dogon tsaki Michael ya ja tare da komawa ya zauna yana faɗin, "I hate all women. I don't want to see them close to me." Shiru James ya fara ɗanyi kafin ya ce, "Okay, I agree with you. Let's go home. I want to discuss something with you." Ya yi magana cikin sanyin murya. Tsaki Michael ya ja kafin ya miƙe ya fice daga wajen rai a matuƙar ɓace. Bayansa James ya bi yana mai matuƙar jin tsanar mom nasu a ransa na ƙaruwa. Da sauri Copper, Winston, Lucky suka bi bayansu. Sai mamaki student suke da ke wajen. Kowa motarsa ya shige kamar yadda suka saba, haka Lucky ya shiga gidan gaba, Copper da Winston suka shiga gidan baya na motar Michael. James na tsaye sai da ya ga motar Michael ta miƙi shimfiɗaɗɗiyar titin fita daga school ɗin, sannan shi ma ya tada motarsa ya bi bayan Michael ɗin. Kaduna, unguwar Malali. Kwance Umaisha take saman gadon su da ke bedroom ɗinsu, ta yi nisa cikin tunani akan Akil, while ita kuma Afiya tana ta fama da shirya kayanta cikin drawer na sanya kayansu. Wayar Umaisha da ke gefenta ya fara ƙara alamun shigowar kira, sai da gabanta ya ba da dukan uku uku tun ma bata gama kiran ba. Cikin sauri jikinta har kyarma yake ta ɗauko wayar. "My pleasure" shine sunan da ya bayyana akan screen ɗin. Mamaki ne ya kama ta, wato shi Akil har suna ya zaɓa wa kansa ya yi saving number sa da shi. Dan tana da tabbacin shine duk da bai taɓa kiranta ba sai yau ɗin. Ta san shi ɗin ne dan bayan shi ba wanda ya taɓa mata waya. Ko Afiya ta ki ɗaukar wayar don tsoron Akil ɗin. "My pleasure", ta maimaita sunan. Cike da fargaba ta ɗauki kiran tare da manna wayar a kunnenta. Cikin sanyin murya ta ce, "Assalamu alaikum." Daga ɗayan ɓangaren Akil ya ce, "Wa alaikum salam. Ina wuni ya Akil?" Ta yi magana cikin girmamawa. "Me ya same ki?" Ya tambaya da ɗan tsawa, murya na kyarma. Ta ce, "Babu komai." "Za ki faɗa min me ya same ki ne ko sai na tashi na ɗauki mota na zo na same ki?" Kallon time ta yi, 11 na dare, kuma ta san halinsa zai aikata. Hakan yasa ta ce, "Ka yi haƙuri, zan faɗa maka." Shiru yayi yana sauraron ta. "Dama akan school ne, na ji ka ce kar na sake fita ko ina, kuma wallahi ina bala'in son na yi karatu." Ta kai ƙarshen maganar kamar za ta yi kuka. "Ni kin ji na ce kar ki yi karatu ne?" Cikin sauri ta girgiza kai kamar tana gabansa. "A'a yaya Akil." "Kin iya mota?" Da sauri ta ce, "A'a, ban iya ba." "Wancan dirty brother ɗin naki fa, ya iya ne?" Gyaɗa masa kai tai kamar a gabansa tana faɗin, "Eh, ya iya." "Good, zan sanya a kawo muku mota guda biyu, ke ɗaya sistan ki ɗaya, sai ya koya muku ko?" Ƙasa ta ƙara yi da murya a nitse cikin fargaba abin da zai je ya jawo ta ce, "Yaya Akil, ka bar shi, mun gode." Wani gigitaccen tsawa ya daka mata wadda ya sa har wayan hannunta ya kusa faɗuwa. "Ke har kin isa in ce abu kuma ki ce min na bari? To gobe da safe ina zuwa gidan. Kai yanzu ma gani nan zuwa, sai ki kalli cikin ido na ki faɗa min ko?" Kallon Afiya da ke tsaye ta zuba mata ido Umaisha ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "I'm sorry ya Akil, ba zan sake ba. Sai ka kawo motar, muna godiya. Allah ya ƙara arziki." Dogon tsaki ya ja tare da kashe kiransa. Ajiye wayar Umaisha ta yi tare da sakin kuka mai tsuma rai. Haurowa saman gadon Afiya ta tana faɗin, "Ya isa haka Umaisha, ki shiru." Runguma Afiya ta cikin kuka ta ce, "Anty Afiya, wai shi kamar irin mutum ne ya Akil ɗin nan? Kullum cikin masifa da faɗa, ba shi da haƙuri, ga zafin rai." Afiya na ƙoƙarin maganar wayar Umaisha ta kuma yin ƙara. A kula ta furta, "Wai har da wani sawa namban sa my pleasure. To ni yana sa ni farin ciki ne?" Ta kai ƙarshen magana tare da ɗaukan kiran ta kara wayar a kunnen tana faɗin, "Hello." Daga ɗayan ɓangaren Akil ya ce, "Daman na san kuka kike ai, shi yasa na sake kira. Ba na hana ki kuka ba, me yasa ba kya ji ne? Tun yanzu kike yin abubuwan da na hana ki ko? Kina son ki ɓata min rai ne ko?" Mamakinsa ne ya ƙara kama Umaisha, wai shi wannan wani irin mutum ne, yadda yake wani magana kamar ba shi ya sanya ni kukan ba. "Ba da ke nake magana ba ne?" Cikin sauri ta ce, "Ka yi haƙuri." "Aikin ku kenan, sai kun yi wa mutum abu ku rinƙa bashi haƙuri kuna cutarsa. To dai ki shirya, gobe za a kawo muku motocin guda biyu. Discussion continue. Ki ɗauki ƙaramin, ki bar wa sistan ki babban, ku rinƙa zuwa school. Zuwa gaba zan canza muku mota, kina ji na?" Da sauri ta ce, "Eh, muna godiya sosai da sosai." "Idan kin je school babu ruwanki da kowa, karatu kawai na ce ki yi. Idan kika kuskura na samu labarin kina kula wani, ba sai na yi magana ba, kin san me zai biyo baya. Sani ina son ki mai da hankali ga karatun sosai, don ni ina son wayayyiyar mace wadda ta yi karatu sosai. Allah ya ba da sa'a." Yana kai ƙarshen magana ba tare da ya jira amsar ta ba ya katse kiran.
Wurgi ta yi da wayar gefenta kamar za ta yi kuka ta ce, "Wannan wace iriyar masifa ce?" Gyara zama Afiya ta cikin nutsuwa ta fara magana. "Umaisha, kar ki ɓoye min, ki faɗa min gaskiya, kina son ya Akil?" Ɗago ido Umaisha ta yi tana kallon Afiya kafin ta ce, "Eh, ina son shi, amma bana son abubuwan da yake min. Shi fa ba ruwansa da wani soyayya, umarni kawai ya iya bayarwa, sai shegen masifa da izza na banza." Dariya Afiya ta kwashe da shi har da riƙe ciki. A kula Umaisha ta ce, "Me kuma abin dariya?" Cikin dariya Afiya ta ce, "No wonder, shi yasa mana kike bin umarnin nasa kuma kika nutsu, ashe dan kina son shi ne. Lalle Umaisha, na yi mamakin yadda kike masa biyayya, kike biye masa, ashe ashe. To zan baki shawara, tunda har kina son shi so mai tsanani, da wannan so mai tsanani kike masa wanda yake sanya ki jure duk wani haukar da zai miki. To shawarar dai anan shine a hankali ki rinka ganar masa da kalaman soyayya a kansa, ki daina zama shiru idan kuna waya, ki rinka yi masa shagwaba, insha Allah zai zo ya fara biye miki yana mayar miki da martani." Shiru Umaisha ta ɗanyi kamar mai tunani. To masu sauraro, anan zamu dakata, ku danna mana subscribe, ku yi mana like.